Shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 40 cikin suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 41. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce wa'alamu ku sani annama ghanimtum min shay'in, lalle duk abin da za ku ribace shi min shay'in na wani abu, dangin abin da a iya mallakarsa, kuɗi ko tufafi ko kayan faɗa ko kuma abin da ya shafi wato ainihin dabbobi ko gidaje ko ƙasa, duk abin da ya iya yiwa a mallake shi shine min shay'in, ko kuma ɗin ganimtum kun ribace shi a wajen yaƙi, domin daga alganimatu ne. Lafazin alganimatu ghainun da nunun da mim, wato asalinsa alghanam ne. Alghanam dangin tumaki da awaki, to kuma sai aka wa ghainun damma sai zanto alghunmu. Idan ya zanto alghanamu dabbobi, alghunmu shine azzafaru biha, wato samun dabbobi din, riba ce dabbobi din. Daga nan aka samu alganima, daga nan aka samu almagnam, daga nan aka samu maghanim, wa maghanima kathiratan ya'khudunaha wa kana Allahu azizan hakima. Wa alamu ku sani cewa annama ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka ribata na kowane irin abu a wajen yaƙi a matsayin ganima, fa anna lillahi khumsahu, Ubangiji ta'ala na da ɗaya cikin biyar ɗinsa. An gane ku? Walin rasuli, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walidil qurba, haka kuma zurriyar gidan annabi sune zul qurba, wal yatama da marayu, wal masakin da talakawa, wa bin sabil da matafiyi da guzurin saye. Waɗannan su za a haɗa a raba musu khumusul maganam, wato ɗaya cikin biyar na ganima. Wannan haka za ku. To yaya al'amari yake? Menene ganima? Menene bambanci tsakanin ganima da alfai'u? Sannan menene bambanci tsakanin guda biyun da kuma annaflu? Dan a farkon sura Ubangiji ya ce yas'alunaka anil Anfal qul anfalu lillahi war rasul, qul al anfalu lillahi war rasul, wato kace da su al Anfal na Allah ne sannan kuma na manzon Allah ne. Lafazin al Anfal jam'i ne na annaflu. Annaflu da al ghanimatu da al fai'u suna da dangantaka da juna a larabci, amma sun sha bamban a shari'ance. Domin a larabci da annaflu da alganimatu da alfai'u shine duk abin da kuka samu daga wajen abokanan adawa, daga wajen abokanan faɗan ku, kafirai, makiya Allah, makiya manzon Allah, abin da kuka samu a wajen su shine ake kira annaflu ko alganimatu ko kuma alfai'u. To sai dai bambancin da ke tsakanin su shine alganima ga abin da kuka kwata da ƙarfi bayan an gwamza yaki kun ci nasara a kansu, abin da kuka ribata da ƙarfi shine alganima. Alfai'u abin da ba tare da zubar da jini ba, Ubangiji ya jefa tsoro a cikin zukatansu suka gudu suka bar muku, wannan shine alfai'u. To annaflu kuma shine ko dai alganimatu din ko alfai'u, idan shugaban yaƙi ya baka kai da baka je yaƙi ba, kai game da kai ya zama annaflu. Ko kuma ka je yaƙin amma kafin a raba ganima a ciki sai shugaban yaƙi ya ɗauki wani kaso ya baka, to wannan abin da ya baka sunan shi annaflu. In bayan an yi rabo ne to ya zama alganimatu. Ina jin mun bambance kalmomin guda biyu.
To dukkaninsu suna da dokoki, suna da ka'idoji da shari'ar musulunci ta ajiye. Dan shari'ar musulunci yadda take da tsari a zaman lafiya, haka take da tsari kuma idan ana faɗa. Yadda take da tsari da ta shimfiɗa idan ba a ci nasara ba a wajen yaƙin, haka akwai tsari da ta shimfiɗa idan an ci nasara wato ainihin a wajen yaƙin. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi. To wannan ɗaya cikin biyar da aka ce za a kasafta shi wato ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma zul qurba zurriyar gidan annabi, da kuma al yatama marayu, da kuma al masakin talakawa, da kuma ibn sabil. Wato kaso nawa kenan? Kaso shida. Wato kenan lokacin da aka samu dukiyar ganima sai a raba ta gida biyar. Idan an ɗauki ɗaya cikin biyar shine sai a yi kasafinta zuwa ga waɗannan ɓangarori guda shida da ayat ta yi ambato. Hudun da suka rage kuma sai shugaban yaƙi a cikin ne zai iya ɗauka ya bai wanda ya ga dama kyauta cikin waɗanda ba su je yaƙi ba. Ragowar a cikin hudun kuma shine sai ya raba wa sojojin da suka je yaƙi. Dukkan wanda ya je a ƙasa sai a ba shi kaso ɗaya, wanda ko yana tare da dokinsa sai a ba shi kaso uku, nashi ɗaya biyu na dokinsa. Tunda mai doki yana hidimar doki wajen abincinsa, wajen maganinsa, wajen kiwo, wajen ɗaure shi, wajen gadi, wajen kula da shi. Da haka idan an tashi rabo, idan aka ce da wanda ya je ƙasa da wanda ya je akan doki duk za a ba su daidai wa daida, to kaga a nan gurin wato kenan ba ya adalci ba. To shari'a musulunci kuma cike take da adalci. Sai wanda ya tafi a ƙasa sai a bashi rabo ɗaya, wanda ko ya tafi da shi da dokinsa akan dokinsa sai a bashi kaso uku, ɗaya nashi biyu na kula da dabbarsa. Wannan haka ake yi wa ganima. To ya rage wannan kaso na Allah, wannan ganima kenan, haka za a kasafta ta. To sai a koma kan wannan ɗaya cikin biyar da za a raba wa waɗannan bangarori guda shida. Fa anna lillahi khumsahu. Yaya rabon Allah yake? Shine waɗansu malamai suka ce shugaban yaki zai haka ya jumto da hannunsa, hannu ɗaya ko biyu, duk abin da ya kamfato daga cikin dukiyar ganimar sai ce to wannan rabon Allah ne, sai a ajiye. To yaya za a yi da shi? Shine suka ce sai a ajiye shi don yin hidima ga ɗakin Ka'aba. Idan ɗakin Ka'aba ya tsage, idan yana yoyo, idan yana buƙatar sabon gini, idan yana buƙatar wani abu, hidima ake wa ɗakin Ka'aba dan an ce lillahi. Wannan haka waɗansu malamai suka faɗa, sun suka fi zama kaɗan cikin malamai. Jumhurin malamai ko suka ce a'a, lafazin lillahi a nan an ambaci Allah tabarrukan bismihi wastiftahan bismihi al'ala, an ambaci sunan Allah dan mabudin zance, amma Ubangiji ta'ala ya komai ma ai mallakar sa ne. Innama umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min al-muslimin. Yaya wanda yake komai nashi ne za a zo a ce a kasa shi da a bashi ɗaya, biyar din da na waye? Haka ne. Suka ce an ambaci sunan Allah ba dan za a warewa Allah wani kaso ba. Ubangiji mawadaci ne, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Subhanahu wa ta'ala ba da bukatan komai a wurin kowa. To da haka ambatan sunan Allah dan tabarruki ne, neman albarkar sunan. To ya rage saura rabo nawa kenan? Saura ɓangare biyar. To sai kaso na manzon Allah. To za a kasa shi kenan gida biyar a madadin gida shida, tunda mun ce kasan Allah an shigar da shi cikin kasan manzon Allah, sai a kasa gida biyar. Kaso ɗaya na manzon Allah, kaso ɗaya na zurriyar gidansa Ahlul Bait, kaso ɗaya na marayu, kaso ɗaya na talakawa, na biyar wanda yake cikin na ƙarshe shine na Ibn Sabil. Ina fata an fahimta. Wato ɗaya cikin biyar shi ɗin kuma sai a raba shi nawa? Gida biyar. To lokacin manzon Allah yana nan, idan ya ɗauki nashi kasan yana yin amfani da shi ne wajen daɗaɗa wa al'umma, wajen tallafa wa gajiyayyu, wajen wani aiki zai zama gyara ga al'ummar musulmai gaba ɗaya a cikin kason nashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma shi ya wadatu da fai'utun da Ubangiji ta'ala ya bashi a wajen Banu Nadir ko Banu Qurayza da shi yake rayuwa a kai. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa waɗansu malamai suka ce a yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kaura baya nan, Ubangiji ya karɓi rayuwarsa, shin wannan rabo na manzon Allah za a bayar da shi ga khalifa cikin khalifofin musulmai, ko kuma tunda manzon Allah baya nan rabon ya faɗi?
Waɗansu malamai suka ce tunda manzon Allah baya nan, Allah ya karɓi rayuwarsa, in taqala bir rafiq al'ala, iltahaqa bir rafiq al'ala, to shikenan ka san shi babu. Waɗansu suka ce a'a, ka san manzon Allah za a ware shi, sai dai me za a yi da shi? Za a yi dukkan wani abu ba ga wani mutum ɗaya ba, ga al'umma gaba ɗaya. Da wani abin da zai zama gyaran gari, gyaran ƙasa, wani abin da jama'a za su ci moriyarsa, titi, ɗakin shan magani, asibiti, wani wuri, duk wani abin da jama'a za su ci moriyarsa gaba ɗaya. A haka rijiya, a bohol za a yi don jama'a kowa ya sha ruwan, to da wannan kasan na manzon Allah za a yi. Ina fata an fahimta. Tun da lokacin da yake da rayuwarsa ma haka yake, to bayan rayuwarsa ma za a ware wannan kaso sai a yi wannan da shi. Walizul qurba, sai kaso na zul qurba, su ne zurriyar gidan annabi. Su wane ne zurriyar gidan annabi? Zurriyar gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Banu Hashim da Banu Muttalib. Daga nan sai wa? Daga nan sai ƴaƴansa da jikokinsa. Daga nan sai matansa. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne zil qurba, ko ka ce Ahlul Baiti, ko ka ce alul baiti, ko ka ce alu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Banu Hashim da Banu Muttalib, ƴaƴansa da jikokinsa, matansa, waɗannan su ne alul baiti. To su za a baiwa wannan kaso din. To su wane ne Banu Hashim, Banu Muttalib? Sanin ku ne a sira cewa Hashim yana cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi Annabi tsira da mutum tabbata gare shi shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim, Hashim kuma dan Abdul Manaf. To shi Abdul Manaf yana da ƴaƴa ne guda huɗu, ga Hashim, ga Al-Muttalib, ga kuma Abdu Shams, ga kuma Nawfal. Ƴaƴa nawa kenan? Hudu. To amma sai aka ware Banu Hashim da Banu Muttalib ake danganta su cewa cikin zurriyar Annabi, amma ba a sanya Banu Abdu Shams ba da kuma Banu Nawfal, tare da cewa su dukan sun yi tarayya da Hashim da Al-Muttalib wajen kasancewa su ƴaƴa gawa Abdu Manaf. Menene sirrin da ke cikin haka? Manzo Allah da kansa ya ce Banu Hashim da Banu Muttalib shay'un wahid, abu ne kadai tace. To me yasa aka ware waɗancan? Dalilin ware waɗancan shine su Banu Hashim da Banu Muttalib lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da da'awa ta musulunci, kaɗan daga cikin su sun musulunta, da yawan su basu musulunta ba, amma sun yadda su ba shi kariya. Duk irin ukuba da aka rinka yawa waɗanda suka musulunta da su aka rinka haɗawa saboda sun yadda su baiwa Annabi kariya, ko da yake suna kan addinin shirka. Da haka sun kasance tare da shi a farkon musulunci, sun kasance tare da shi har musulunci ya ƙarfi, suna ba shi kariya dan ɗan gidansu ne. Amma da Banu Abdul Shams da Banu Nawfal kuma sun haɗa kai da sauran Qurayshawa ana yi wa Annabi ukuba shi da waɗanda suke tare da shi. To sai sa sai aka ware su cikin hukuncin Ahlul Bait, ba a shigar da su. Ina fatan kun fahimta. Wato an shigar da waɗannan saboda taimakawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka yi da kuma kariya da suka baiwa da'awarsa. A taƙaice dai waɗannan suna ake kira Ahlul Bait. Duk wanda idan an bi salsalarsa ya danganta zuwa gidan Hashim ko gidan Al-Muttalib, to shikenan ya zama cikin Ahlul Bait. Sannan duk wanda an bi salsalarsa ya danganta zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shikenan ya zama Ahlul Bait. Ha ko matan Annabi su ma suna cikin Ahlul Bait. Wannan shine tsaftataccen zance cikin zantukan malamai da yake da kwakwaran dalili cikin hadisai na Bukhari da Muslim. To amma ware matan Annabi cewa ba sa cikin Ahlul Baiti, wannan kuma wani jahilci ne na daban da wani sabon yayi wanda makiya sahabban Annabi da makiya matan gidan Annabi suka kawo. Amma kafin su a tarihi duk lokacin da aka ce Ahlul Bait, matan Annabi sun shiga, kuma su ne ma nassin Alqur'ani ya nuna kasancewar su Ahlul Bait. Duk wanda ba su ba sai dai a nemo masa hadisi dan ya sa cikin Ahlul Bait, amma matan Annabi kuwa nassi ne na Alqur'ani ya nuna kasancewar su Ahlul Bait. A cikin ayoyin da suke cikin suratul Ahzab waɗanda Ubangiji ya buɗe su da cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisa an-nabiy man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'adhabu dhifayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa an-nabiy lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Wane mutum? Innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Waɗannan Ahlul Bait kaga da nassin alqur'ani su ne matan annabi. Dan an ce kulli azwajika, ba a ce ba banatika a nan gurin, sai ka je can gaba kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. A'a, nan kulli azwajika kadai in kuntunna turidna al-hayata dunya wa zinataha. Sannan aka ce ya nisa annabiyyi man yati min kulli fahid ma ya nisa annabiyyi lastunna, kaga aka maimaita kiran dan kowa ya gane. Kuma aka ambace su ana musu mukhataba da nunin niswa wanda take bambance su da wanda ba su ba. Wa karna fi buyutikunna wa la tabarrajna, kaga karna nunun niswa, fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Duk bayan an gama wannan sai aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Ubangiji ta'ala na son ya kawar da datti ga barin ku ahlal bait, ya ku ma'abuta gida. Ba sai an ce gidan annabi ba, dan shine kadai gidan da ba irinsa. Ya ku ma'abuta gida, duk gidan da ba na annabi ba daji daji ne, kauye kauye ne. To kaga a nan gurin wato matan annabi sallallahu alaihi wa sallam suna cikin zulqurba, Banu Hashim da Banu Muttalib suna cikin zulqurba, suna cikin Ahlul Bait. Ina fata an fahimta. To sai dai wajen batun ganima Banu Hashim, Banu Muttalib, wajen batun Ahlul Bait gaba ɗaya a haɗe, to kaga kenan matan annabi sun shiga. Wal yatama da kuma marayu. Idan an ce al yatim maraya shine wanda ya rashin uba kafin mutum ya kai ga balaga. In ya rashin uba, sawa'un mace ne shi ko namiji, to wannan ya zama maraya ko ta zama marainiya. Amma bayan mutum ya zama baligi, to shikenan kuma wato ainihin ya fita daga maraici. In mutum ya riga ya zama baligi sai dai a ce ya yi rashin mahaifi, amma shi ba maraya ba ne ba. Haƙoƙi da aka tabbatar wa maraya ba za a ba shi ba, dan ya riga ya zama mutum na kanshi wanda ya iya neman na kansa da kansa. Amma kafin balaga kaga yana buƙatar kulawa ta musamman a sakamakon rashin uba, mahaifinsa ya rasu. To malamai suke tattauna kan cewa Ahlul Bait lokacin da za a ba su wani abu na ganima ɗin nan, shin akan bambanta tsakanin namiji da mace? Haka waɗansu malaman suka ce za a bi ka'idar lizzakari mislu hazal unsayin. Waɗansu malaman suka ce a'a, babu wani dalili da ya nuna a bambance mace da namiji, za a raba musu ne bisawiyyati, daidai wa daida, haka za a raba musu. Haka kuma aliyatama marayu, dukkan maraya ne za a bashi daga cikin dukiyar ganima. Waɗansu malaman suka ce ko da mawadaci ne, ko da mahaifinsa da ya mutu ya bar masa dukiya mai tarin yawa, motocinsa za su cika nan garin, dawakai za su cika nan garin, yana da fulotai, in dai an samu ganima to yana da nasibi cikin alkhumus, tunda dai al-yatim ne. Waɗansu suka ce a'a, dalilin bashi shine in yana cikin talauci, amma in mahaifinsa ya bar masa dukiya to ai ba maraya ba ne ba wanda za a ce yana cikin halin kakanikayi. Eh, zai samu targaɗan zuciya da kareyar zuciya a sakamakon rashin uba, to amma kuma ai akwai matsabbai a aljihunsa, akwai kuɗaɗe a akawuntinsa, a asusunsa a banki, da haka ba za a ba su daga cikin alkumus ba. Wal masakin, sai kuma wal masakin su ne talakawa. Wane ne almiskin? Almiskin shine mutumin da yake cikin talauci. Suka ce an ambace shi da suna miskin saboda menene? Zuciyarsa babu komai a cikinta, wato ya samu wato ainihin losing hope a cikin rayuwa, ya nemi kuɗin, ya nemi kuɗin bai samu ba, ya nemi aiki bai samu ba, kaga ya zama miskini.
Allah raba mu da maskana kenan. To malamai suna tattaunawa tsakanin fakir da miskin, wa ya fi wani talauci, wa ya fi wani buƙata. Waɗansu malaman suka ce miskini ya fi talauci, musamman Imam Malik ibn Anas haka ya ce miskini ya fi talauci, ya ce dan Ubangiji ta'ala ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Da aka ce miskin za matraba, al matraba da at-turab duk abu ɗaya ne. Miskinan za matraba ma'ana allazi lasika jismuhu bit-turab, laysa ma'ahu thawbun yaqihi min at-turab, hatta tufafin da zai kare shi daga turbaya ko kasa da zai zauna akai babu. Za matraba, fatarsa ta haɗu da dandamalin dakalin da yake zaune, matraba kenan. Wato kenan ya fi kowa talauci, haka Imam Malik ya fahimta. Ibn Anas. Waɗansu malaman suka ce a'a, fakiri ya fi talauci. Abin da suka ce fakiri ya fi talauci, suka ce Allah ya ambaci miskinai a cikin suratul kahfi kuma ya nuna suna da jirgin ruwa. Amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Suka ce tunda ko har mutum ya ce mallaki jirgin ruwa, to ai kaga wannan ba yana da dan hali kenan, amma fakiri ko bai da komai kenan. A cikin jerin ayatul zakat za ga an ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Waɗansu malaman suka ce an jeranta su ne gwargwadon buƙatar. Al faqiru ashaddu hajatan min al miskini, da haka sai aka fara ambatansa. Wal miskinu ashaddu hajatan min al amilina alaiha, da haka aka fara ambatansa. Amma dai sananne ne, kamar yadda na sha faɗa mana a waɗansu lokuta, duk lokacin da aka ambaci almiskinu kadai a cikin alqur'ani a wani wuri ko a cikin hadisi a wani wuri shi kadai, to ya shafi almiskin, ya shafi alfakir. Duk lokacin da aka ambaci alfakiru kadai, to shi ma ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anar almiskin. Wato kamar kalmomi ne guda biyu, idza jama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Idza jama'a iftaraka, in sun haɗu da juna to kowace tana cin gashin kanta, wannan tana da ma'anarta daban sabanin wannan. Idan aka kawo wannan ita kadai ta ɗauki ma'anarta, ta ɗauki ma'anar ɗayar da ba a kawo ba. Kamar al-islam ne da al-iman, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Da Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ba musulunci ya riƙa ba a matsayin addini, ya nufa ba a matsayin addini, to ba za a karɓa masa ba. Kaga a nan al-islam ya shafi ma'anar al-iman. Da Allah ce inna ad-dina inda Allah al-islam, kaga a nan dai al-islam ya shafi ma'anar al-iman shi kadai. Haka idan an ambaci al-iman din, wa man yakfur bil iman faqad habita amalu, kaga nan gurin ma al-iman din dai ya shafi ma'anar al-islam. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, a nan al-iman da al-islam duk sun zama ɗaya. Amma idan an hada su a wuri guda, al-iman ma'anarsa daban, al-islam ma'anarsa daban. Fa akhadna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga al-mu'minin al-muslimin. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kaga idan an bata al-iman kadai, wato wannan kenan musulunci ya shiga. Amma idan an hada su da juna fa, to ya zama kowanne ma'anarsa daban. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Nan amanna, nan aslamna. Da haka al-faqiru shamila al-miskin wal miskinu shamila al-faqira idza taraka, lakinnahuma idza ijtama'a likullin minhuma ma'anahu al-khass bi. Wa bin sabili, matafiyi da guzurin sa yanke masa, ko da kuwa a garin sa shi mawadaci ne. To waɗannan su za a bai wa kumusi ga ganima. Ubangiji ce in kuntum amantum billahi, in har kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, kuma kun yi imani da abin da muka saukar akan bawan mu yawmal furqani, a ranan rarrabewa, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ranan yaƙin Badar kenan. Yawmal taqal jama'ani, ranan da jama'u guda biyu suka haɗu, jama'a ta mummunai da jama'a ta kafirai. Kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnahum mislahum ra'al ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai. Yana daga cikin ikon sa din da ya ɗora Jama'ar mummune suna yan kaɗan akan kafirai tare da yawansu da ƙarfin tanadinsu. Wannan aya tana bayyana kenan ladabi game da ganima ko hukunce-hukunce game da ganima a jumlace, dan a nuna cewa musulunci ya shafi komai, babu abin da ya rage wanda bai yi bayaninsa ba, sai dai idan mutum ya karanta zai fahimta, in mutum bai karanta ba kuma ba zai sani ba. Ubangiji ce:
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Haka galibin masu karatu suka karanta iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa, amma al Imam Ibn Kathir da Abu Amr suka karanta iz antum bil idwati dunya wa hum bil idwati quswa. Al idwa bi kasr al ayn ko al udwa bi dammiha, ma'anar su ɗaya. Abinda ake nufi da udwa ita ce hafatul wadi, gabar fili. A ce ga wani tangamaiman fili tsakanin duwatsu guda biyu, to gabarsa ta nan gefen ana kiranta udwa, haka gabarsa ta nan gefen ana kiranta udwa. To kenan filin Badar yana da gaba guda biyu, gabarsa ta farko ta fi kusa da Madina, ita ce al'udwatu duniya. Gabarsa ta biyu ta yi nesa ga mutumin da yake daga Madina, ita ce al'udwatul quswa. To sai Ubangiji ke tantance mana inda zaratan mummune suka tsaya kafin a fara yaƙin Badar da kuma inda kafirai suka yi gungu a gefe guda. Iz antum bil udwati dunya, ku tuna lokacin da kuke gaba makusanciya ta filin Badar wadda take dab da Madina in mutum ya taho daga Madina. Wa hum soko kafirai bil udwati quswa, suna gaba ta nesa idan mutum ya taho daga Madina. War rakbu asfala minkum, lafazin ar-rakbu karauka, ayari na matafiya su ne ar-rakbu, mahaya raƙumi su ne ar-rakbu. Kalmar ar-rakbu jam'i ne, guda ɗaya shine rakib, wato kenan rakib ala wazni fa'il, sannan kuma ar-rakbu ala wazni fa'al, rakbun rakib, wato kenan fa'alun fa'il, kamar ka ce sahabun sahib, kamar ka ce sayrun sa'ir, kamar ka ce safrun safir. Atimmu salatakum fa inna qaumun safrun, jam'i ne na safir matafiyi, safrun matafiya da yawa, sahabun aboki ɗaya, wato sahabun abokai ne da yawa, sahib aboki ɗaya. To haka kuma arrakbu mahaya da yawa, ana kida su cewa sun kai 40, gungun yan kasuwa wanda Abu Sufyan ke wa jagoranci, wanda sun taho daga ƙasar Sham akan hanyar su ta zuwa Makka, ba su da inda za su bi sai sun bi ta Badar, dan a nan gurin hanyar take. Daga Sham in sun taso akan hanyar zuwa Makka sai sun bi ta Badar, Badar kuma tana tsakaninta da Madina babu nisa da yawa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji labarin tahowarsu, to sai ya ce wa sahabbai ya kamata mu shirya mu tafi mu je mu datse su a Badar, tun da nan ce hanyar da za su wuce. In sun zo sai mu tare su, mu ƙwace kayan kasuwancinsu da dukiyoyinsu da kuɗaɗen da ke wurinsu a madadin namu da aka ƙwace daga Makka lokacin da za mu fito hijira. Wannan shine abin da annabi ya tsara, sahabbai suka bi. Bayan sun fito daga Madina sai al'amari ya canja. Abu Sufyan ya ji labarin annabi ya fito shi da sahabbai, da haka sai ya sami wani mutum ya aika wa mutanen Makka cewa ku fito ku kare ayarinku na kasuwanci, domin kuwa annabi da sahabbai sun ji suna shirin su tare ni su ƙwace dukiyar da ke wurina. Ya tura wani mutum aka je aka faɗa wa Qurayshawa. Da aka faɗa wa Qurayshawa nan take aka yi kururuwar yaki, kowa ya fito. Aka samu ƙarfin mayaka wajen mutum 1000 suka taho, suka taho da raƙuma, suka taho da kayan hawa, suka taho da mata da kayan kiɗa, ana musu goge, ana musu gurumi, ana zuga su, suka taho akan haka. Lokacin da Abu Sufyan bayan ya aika sai ya rinka jin tsoron kada Qurayshawa su yi jinkirin zuwa, Domin tsakaninsu da Badar kusan kilomita 300 ko da ɗoriya ma. Amma tsakanin annabi da Badar ko ya kilomita 70 ne ko nawa makamancin haka, ba nisa da yawa. Da haka idan suka yi jinkirin zuwa annabi zai tare. Sai ya canza hanyar da za ta bi da shi ta Badar. Ya yi ratse ya ɗauki wata hanya wadda tsakanin shi da filin Badar zai kai kilomita, malamai suka ce zai kai mil 6 zuwa mil 7 tsakanin shi da Badar. Amma hanya ce wadda yake zagaye don ya kaucewa haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Badar, Quraishawa sun zo, shi yana daga nan gabar da Madina take, su kuma suna daga can gabar da Makka. Abu Sufyan kuma yana daman su duka gangare kusa da inda Red Sea yake, Bahar Maliya, tekun Maliya. To shine Allah ke suranta abin, iz antum bil udwati dunya. Tuna abin da ya faru lokacin da ku kuke al udwati dunya, gabar da ke kusa da Madina, wa hum bil udwati al quswa, su ku suna gabar da ke nesa da Madina. War rakbu, ayarin matafiya fatake yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, asfala minkum, suna kasa da ku can gangare, dan Badar tana kan tudu geographically, su kuma suna gangara kusa da inda teku yake, Bahar Maliya yake. Shine Allah ke suranta abin kamar gashi kana ganin sa yanzu da idanka. Sai malamai suka ce menene amfanin Alqur'ani ya bayyana mana wuraren da kowa yake cikin ƙungiyoyin nan guda uku? Annabi a gefe ɗaya yake da sahabbai, Abu Jahal a gefe ɗaya yake da Qurayshawa, Abu Sufyan a can ɗaya gefen, warrakabu asfala minkum. Menene hikimar faɗin haka? Suka ce hikimar faɗin haka, a yadda abin yake a yanzu, in za a gwabza yaki a hukunci na ganin ido na ɗan adam, babu yanda za a yi annabi da sahabbai su samu nasara. Saboda wannan al'udwatu duniya wurin rairayi ne a wajen mai zaizayewa, kana taka ce yana zamewa da kai, kaga wurin ba zai daɗin yaki ba, sawa'un a ƙasa ko akan doki ko akan raƙumi, dan za a rinka turjiya, raƙumi ya zame ko ya faɗi ko ka faɗo. Amma su da suke al'udwatul quswa kuwa, ƙasar wurin tana da ƙarfi, tana kakkamewa, ba ta zaizayewa. Gashi sun fi musulmi yawa, ga inda suka tsaya ya fi inda musulmai suka tsaya mai kyau ta fuskar kyan kasa. Sannan abin da su sahabbai suke so su kamo shine wancan ayari na kasuwanci, ya riga ya sulale ya guje musu. Warrakabu asfala minkum laysa qariban minkum, yana nesa da ku can gangare, ya riga ya sha, Abu Sufyan ya sha. Kaga a nan gurin galibi lokacin da sahabbai suka fito, sun fito ne dan su kama wannan ayari su koma gida, amma ba su fito dan ayyaki ba. Dan mayar da magana suka riƙe tsakaninsu da annabi, yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Kaga fatan su su gamu da Abu Sufyan. To wannan sai ya nuna maka cewa lallai a ganin ido wato Quraishawa ne za su ci nasara a wajen yaki, don sun fi yawa ta fuskar yawa, ƙasar da suka zauna ta fi, sannan ayarin kasuwancin su ya riga ya tsira, duk wannan zai ƙara ba su wani ƙwarin gwiwa na su tsaya a yaƙin. Sahabbai kuwa ba su da yawa, ba su da tanadi. Sannan lokacin ma da aka fito ka annama yusaquna ila al-maut, waɗansu ma kamar zarga musu igiya aka yi za a kai su lahira ba su shirya ba dan tsoro da firgita. To amma dan a nuna duk da waɗannan sabubba na fili da ke nuna cin nasarar kafirci akan musulunci, amma Ubangiji sai ya riƙe ɗabin musulunci ya ci nasara akan kafirci. A madadin kafirci ya ci nasara akan musulunci, sai musulunci ya ci nasara akan kafirci. Saboda mai kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Ubangiji ya ce walau tawa'adtum, inda kun kulla alkawari tsakaninku da su cewa a zo a haɗu, lakhtalaftum fil mi'ad, da kun saba wa lokacin haɗuwa din, ko da kun saba wa wurin haɗuwa. Domin al-mi'ad yana ɗaukar ma'anar wurin haɗuwa, yana ɗaukar ma'anar lokacin haɗuwa. Saboda ku kuna jin tsoro za a ba ku san yaki, da an yi alkawari da ku yaki za a yi, da kun saba. Su din ba kuma a firgice suke, in waɗansu daga cikin sun san yaki ne da sun saba. Amma Ubangiji ta'ala ya kaddara kuka haɗu ba tare da alkawari ba, kamar da hadisin kaɗai ke cewa fa jama'ana Allahu ala ghairi mi'ad, sai Allah haɗa mu tare da su ba tare da kullu alkawari ba. Mu ba mu niyyar faɗa ba, su ma haka dai aka zo aka haɗu aka yi kitibu. Walakin li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, sai dai domin Allah madaukakin sarki ya zartar da wani al'amari da ya kasance zartacce an aiwatar da shi. Ma'ana a cikin ilimin Allah na gaibu ya tabbatar Badar ta faru ta kare, yanzu kawai fassarar ce za ta zo. Yau mai ya ci tawil huɗu. Saboda me? Liyahlika man halaka an bayyana, domin wanda zai halaka Ya halaka a bisa ga hujja. Wa yahya man hayya an bayyina, wanda zai rayu ya rayu bisa ga hujja. Lafazin alhalak a nan gurin ana nufin kafirci, kamar da lafazin alhaya kuma ana nufin imani. Wanda zai halaka ya halaka kan hujja, ma'ana kafiri da zai bijire ya tabbatar ya bijire ne bayan hujja ta bayyana gare shi cewa musulunci ne gaskiya. Mummuni kuma da zai karɓi imani ya tabbatar ya karɓi imani ne bayan hujja ta bayyana gare shi cewa musulunci shine gaskiya. Saboda me? Saboda in ba dan gaskiyar musulunci ba, yaya karamar runduna wadda ba ta da kyakkyawan tanadi da kimtsi za ta ci nasara akan babbar runduna mai tanadi da kimtsi? Ai ka san cewa lalle wannan yana gaskata maka ne faɗin Allah, wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, wa man nasru illa min indillah inna Allah azizun. To kaga kenan li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allah la sami'un alim. Kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala sami'un mai ji ne dangane da maganganun mutane, sannan alimun kuma masani ne.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Iz yurikahum Allah fi manamika qalilan, tun lokacin da Ubangiji ke nuna maka su kafirai fi manamika a cikin barcinka qalilan suna yan kaɗan, walau arakahum kaseeran, da Ubangiji ya nuna maka yawan su yadda suke bisa ga hakika, lafashiltum, in kuma kai kaje ka faɗa wa mummune wannan labarin, lafashiltum, lalle da kun tsorata, da kun razana, wala tanaza'tum fil amri, kuma da sai kun yi jayayya cikin cewa shin mu je yaƙin nema ko mu fasa. Walakin Allah sallam, sai dai Ubangiji ta'ala ya so ya tserar da mummunai din daga wannan tsoro, kuma ya so ya tserar da su daga jayayya da kai cikin lamarin yaki. Tun da dai aka yi mai da jawabin farko, kace suka ce, kace suka ce, suka tabbatar cewa ba za ka ja da baya ba, sai suka yadda suka sallama suka fito. Wannan karewar Allah ce daga mankatar ɗinsa. Amma wato da an nuna maka hakikanin yawan su a barci, sannan ka zo ka ba su labari, to lallai da sun razana da sun firgita. Dan shine alfashalu, shine aljabanu ma abda ko aljubun ma abda, wato tsoro tare da rauni ko ragwantaka. Walakin Allah sallam innahu alimun bi zati sudur. Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da ke cikin zukatan mutane. Wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalilan, tunda lokacin da Ubangiji ke nuna muku su kafirai, izin taqaytum yayin da kuka haɗu, qalilan suna yan kaɗan, wa yukallilukum fi a'yunihim, ko ɗin ma ya karanta adadinku a cikin idanunsu, suna ganin ku yan kaɗan, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Ubangiji ta'ala ya zartar da wani al'amarin da ya kasance abin aiwatarwa. Wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Wato yadda al'amarin yake, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwanta barci, da ya kwanta barci sai Allah ya nuna masa a cikin mafarki su kafirai din yan kaɗan ne. Da manzon Allah ya tashi sai ya nuna musu, ya faɗa wa sahabbai cewa ya adadin su ma baya da yawa, ai kila ma abin kamar wankin hula ne, ba zai kai mu dare ba. Sai sahabbai suka samu kwarin gwiwa, suka sami ƙarfi, suka zuciyarsu ta ɗauru kan cewa to lalle yanzu kuma ba da baya yaki za a yi, tunda ma yan kaɗan ne ai babu komai. Sannan inda suke ƙasa tana zaizayewa, sai Ubangiji ta'ala wato ainihin ya saukar musu da ruwa, sai ƙasar wajen ta kame, sai danko ta yadda in ka taka ba za ta zaizaye da ke ba. Sannan firgici da razani da suke ciki, Ubangiji ta'ala ya arzuta su da barci, shi ma sai kwantar musu da hankalinsu. Idhu yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Duk asbabun nasr gaba ɗaya tawaffara min Allah subhanahu wa ta'ala. Sababan cin nasara sai Ubangiji ta'ala duk ya ba su. Kasar wurin sai ƙarfi, sannan kuma suka samu barci, aka samu hutun zuciya, Sannan kuma mafarkin da annabi yi, ai sun san cewa mafarkin annabawa gaske ne. Ya ce na mafarki da su yan kaɗan ne, sai kowa yadda 100% yan kaɗan ne. Saboda haka za a fita yaki kenan ba tare da an wani wahala ba. Shine liyarbita ala qulubikum, Allah ya daure zukatansu, babu tsoro, babu firgici, babu razani. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma kafafu suka tabbata kan kasa, ba zaizayewa ba zamewa. Kaga sabubban cin nasara duk sun zo. Sannan kuma ga mala'iku da aka turo musu. Kaga tawaffarat asbabun nasr. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan. Duka dai aka ba su sabubba na cin nasara. To amma a nan gurin Ubangiji ta'ala ya nuna wa annabi kafiran Makka cikin mafarki cewa yan kaɗan ne. Abin tambaya a nan din, su yan kaɗan din ne? Ko nake tambaya, yan kaɗan ne? Mun karanta a baya cewa adadin su ya kai nawa? Ya kai 1000. To mutum 1000 za a ce musu yan kaɗan? A irin wancan lissafi na da na sojojin da mayaka ba yan kaɗan ba ne, adadi ne mai yawa. To amma wahayin annabawa ko menene gaske ne. To shi yasa wannan sai kawo iskali, rudin ƙwaƙwalwa a wurin wani mai karatu ko a wurin wanda za a karanta masa, cewa yaya Allah zai nuna wa annabinsa abin da ba haka yake ba a ƙasa, a cikin mafarki a nuna masa kishiyarsa, suna da yawa a nuna masa su sun zama yan kaɗan. To a nan gurin mafarkin annabawa gaskiya ne, ko da sun ga wani abu yanzu a cikin mafarki da ya saba yadda kake gani, to a fili nan gaba wani abu zai zo da zai zo wanda zai fassara mafarkin abin ya zama gaske. Shine aya take wa idh yurikumuhum, ku tuna lokacin da Ubangiji ya nuna muku su, wato su kafirai din, an gane ko, idil takaitum, yayin da kuka haɗu, fi a ayunikum qalilan, suka zama yan kadan a idan ku. Kaga a nan gurin a fili bayan sahabbai sun fito suka kallo jama'ar kafirai sun suka sun zama yan kadan. Wannan mafarkin na annabi sai aka gaskata masa shi a ganin sahabbai, ganin ido. Ina fata an fahimta. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambaye wani da ke gefe na, nace kai sun kai mutum 70 kuwa? Ya haka yi loka ya ce ina jin ba za su wuce mutum 100 ba, kuma dai sun wuce 70 ba za su wuce 100 ba. Yuqallilukum yurikum man takaytum fi ayunikum qalilan. Su ma kan kafare da suka taho sai suka ga mummune sun ƙara zama yan kaɗan. Wa yuqallilukum fi ayunihim, wato suka mai, wato Ubangiji ya karanta adadin ku a idon su. Har Abu Jahal da ya kalle su ya hango ya hango ya ce ma Muhammadun wa ashabuhu illa akalatu jazur. Yace ai da Muhammad sahabbansa ai ba za su wuce mutanen da za su ci raƙumi ɗaya ba. Raƙumi ɗaya ko mutum nan kenan mutum 100. Sai na ganin ba su wuce mutum 100 ba. To kaga a nan gurin a ganin ido, tunda Allah mai iko ne kan komai, sai ya rage adadin su suka zama yan kaɗan a idan mummunai, kamar yadda ya rage adadin mummunai a idan kafirai suka kara zama yan kaɗan, duk da dama can kuma sun fi yawa. Duk saboda mai liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ubangiji ta'ala ya kaddara yana son sai an gwabza, to kowa sai a bashi abin da zai samu kwarin gwiwa na a gwabza din, a haɗu. Su suna ganin cewa ai sun zama yan kaɗan, bari mu zo a haɗu. Sahabbai ma suna ganin waɗancan sun zama yan kaɗan, bari a haɗu. Shine liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Dukkan al'amari makomarsa na ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله لعلكم تفلحون.
واذكروا kaseeran.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan fasbutu, idan kun haɗu da wata runduna ta kafirai a wajen yaki, fasbutu, ku tabbata. Abin nufi ku tsaya da dugaduganku, a yi duk abin da za a yi, kar ku gudu, kada ku ja da baya. Idan har mutum zai gudu, ya zanto gudu ne na canza salon yaki, na canza dabarar yaki. Amma in ba haka ba, in mutum ya gudu ya yi laifi. Fasbutu, ku tabbata inda kuke. Sannan kuma wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabota a gobe kiyama. Lafazin kasiran suka ce asalin sana'at ne, man'ut dan an shafe shine masdar. Wadhkurullaha dhikran kasiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato mai yawa dan wato ainihin ku rabauta. Abin nufi tabbata a wajen yaki, ɗauruwar zuciya da kulluwar himma da niyya kan cewa babu gudu babu ja da baya, ɗaya ne cikin sababban nasara. Sannan abu na biyu kuma shine zikrullahi, ambatan Allah. To shine waɗansu malamai suka ce me ake nufi da ambatan Allah? Waɗansu suka ce bil qalbi, wato ku rinka ambatan Allah a zuci. Waɗansu suka ce bil lisani, ambatan Allah da harshe. Waɗansu malamai suka ce a'a, aljam'u bainal qalbi wal lisan. A zuci ku rinka tuna cewa in kun samu nasara daga Allah ne, in kun sami wani tangarda kuma to shi yaso jarrabe ku. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Bakin ku kuma yana kabarbari kuna ambatan Allah din. Da zuci kuna tuna da Allah, da baki kuna ambatan Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin sabubba na cin nasara a wajen yaki. Wadhkurullaha kaseeran, kuma ambatan ba wato in za ku yi ku yi shi da yawa. Sai malamai suka ce wannan ke nuna girman zikiri a matsayin babbar ibada take ibadoji, domin zikiri shine shugaban dukkan wata ibada da ake yi da baka, irin yadda sallah ita ce shugaba na dukkan wata ibada da ake yi da gabbai. Shi yasa da zikiri da sallah ba a yafewa mutum so ko a filin yaki ko ana cikin yaƙin, ballantana kuma a halin zaman gida. Tunda kaga akwai sallar tsoro da Ubangiji ta'ala ya siffanta yadda za a yi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'ak wa li'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu ila akhir al-aya. Kaga za a yi. Sannan kuma ga abin nan, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ma'ana ko ana cikin yaki sai an yi sallah, ko da ba a samu sukunin ayi ruku'i ba, ko da an kasa yin sujada, ko da an kasa fuskantar alqibla, ana yin yaƙin, ana harbe harbe, amma ana sallah. Za ka kwatanta a cikin zuciyarka, ka yi kabbara Allahu akbar, ka yi karatun Fatiha, ka yi kwanto, ka yi jaciki, duk ana cikin sallah din. Ana cikin yaki, kana harbi, Allahu akbar, kana kaddara kayi ruku'i. Bayan ka gama sami Allahu liman hamida, duk fa aure ɗaya kake fa, ko a kwance, ko a ɓoye, ko a ƙarƙashin kwalbati, ko a ƙarƙashin wata itaciya, ka kurta sanan ka fito sanan, duk ana ko ka fuskanci alƙibla ko baka fuskanci alƙibla ba. To kaga wannan sallah kenan ba a yafe ta ko ana cikin yaki. To haka zikiri ma, idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ko ambaci Allah ambato mai yawa, wato ainihin dan ku rabauta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Salim abin Nadr maula Umar bin Ubaidillah, wa kana katiban lahu. Kataba ilayhi Abdullah ibn Ubay, Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhuma, fa qara'atuhu inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi, fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha, a ɗaya daga cikin waɗansu kwanaki da ya haɗu da abokanan adawa a wajen yaƙi, in tabara hatta malaka shams, bayan an fita filin yaƙi sai manzon Allah ya jira har sai da rana ta bar tsakiya. To kaga kenan yana daga cikin ladabin yaƙi ko jihadi in an fita rana ta take ba a fara yaƙi ba to kar a fara, sai fa in kun fara da safe ne har rana ta take, wannan ba yadda kuka iya, in ba su suka janye ba ku ba za ku janye ba. To amma ba ku riga kuka fara ba, rana ta tana dab da zuwa tsakiya, to ba za a fara ba har sai rana ta bar tsakiya. Da rana ta bar tsakiya sun maqaba fil nasi khafifan, sai annabi ya tashi yake wa sojoji huɗu ba. Qala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al adu, ku daina gurin Allah hada ku da abokanan adawa, ku daina wannan gurin. Wa sallallahu al afiya, ku nemi Allah waraka, ku nemi Allah tsira. Fa idza laqitumuhum, amma in kun ci karo da su, fasbiru, to ku yi haƙuri, kar ku gudu, ku tsaya ku daure. Wa'lamu anna aljannata tahta zilal as-suyuf, ku sani cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Eh, a nan aljanna take ƙarƙashin inuwar takobi, duk wanda takobi ke masa inuwa to yana dab da ƙofar aljanna kenan. Sun makala, sannan annabi ya ce Allahumma munzil alkitab, ya Allah ya mai saukar da littafi, wa mujri sahab, ya mai gudanar da girgije, wa hazim al-ahzab, ya mai rinjayar ƙungiyoyin kafirai, Ihzimhum, ka rinjaye su, wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Sai malamai suka fassara wannan ɗaya daga cikin zikirai din kenan. An gane ko? Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wannan baya hana kabarbari, kai kabbara, wancan yayi kabbara, sai ko musulmai ku samu kwarin gwiwa, su kuwa sai ga tsoro ya shiga cikin zuciyarsu a sakamakon ambatan Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazahu. Ubangiji ta Allah ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa la tanazahu, kada ku yi jayayya da rigima da juna. Zai iya wa ku yi abin da ake kira al-ikhtilaf, sabanin fahimta. In yi fahimta da ta saba wa taka, ka yi fahimta da ta saba ta, wannan sunnar Allah ne cikin halittarsa. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Ko a gida ɗaya ka samu yara biyar, uwa ɗaya uba ɗaya, ka kawo ya duka kala biyar, sai kaga kowa ya ɗauki wani launi sabanin wanda sauran ƴan uwansa suka ɗauka. Haka halittar ɗan adam take. Halittar mu a bambance take, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai yawan fushi, wani mai dauriya, wani mai kyauta, wani marowaci. Ba ɗaya muke ba, ba bai ɗaya muke ba. Allah ya bambanta mu. A ce a iya yin saɓani wajen fahimta, amma abin da aka hana shine at-tanazu. Menene at-tanazu? At-tanazu shine mutum ya fifita buƙatar sa ta shi kadai akan buƙatar addini. Wato tunda ka ja na ja, buri na kawai sai na ci nasara akan ka, ba zan janye ba ko da ya bayyana a gare ni kuskure nake yi. To wannan ya zama tanazu. Burin ka shine sai ka ci nasara a kaina, ba ka son ɗaliban ka su ga wallanka, ko da ka gano ƙaryarka da kuskurenka kana ganin sai ka cije akan haka. Wannan shine at-tanazu. In gano ƙaryata da gajiyawa ta in kafe akan haka, wannan shine at-tanazu. Wato mutum ya fifita ra'ayinsa akan ra'ayin sauran, ya tsarkake fahimtarsa akan fahimtar sauran, wannan shine at-tanazu. Wala tanazu. Dai idan kun yi haka fatafshalu, za ku sami karaya. Lafazin al-fashal a larabci shine al-jubn, tsoro. To me ke kawo tsoro? Rashin yawa ko ragwanci shi ke kawo tsoro. To wato duk lokacin da kuka zanto masu jayayya da junanku, to hakan zai bayi zuwa ga ragwancinku, domin in kuna da yawa kuna da ƙarfi, in kuka rabu to kowane ɗaya na fatan rashin nasara ga ɗan uwansa. Sai ku ga aikin da abokanan adawar ku za su yi shine kuke musu a madadin su. Fatan ka ga an waye gari babu ne, kana ganin cewa hakan shi zai baka hutu, shi zai baka sararawa. Wannan buƙatar ta cikin zuciyarka kayi tarayya kai da abokanan adawar musulunci, Yahudu da Nasara. Fatan ka a waye gari babu wani, kai ina ma ka karwa ne, ina ma kai ta'addanci ga wani, wanda ka tabbatar yana furta kalmar shahada. To amma kuma wannan shine fatan ka. Menene bambancin ka da wanda baya musulunci yake irin wannan mummunan fatan ga wani? Idan ya zanto haka shine fatan ka game da ni, ni kuma hakan shine fata na game da kai, wato mu duka gaba ɗaya mun taru mun raunana kanmu, sai zanto abokanan adawa mu ƙara ce za su. Shine wala tanaza'u fatafshalu. Sannan kuma wa tazhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi, a daina jin turiyar ku gaba ɗaya. Lafazin ar-rih ana nufin ƙarfi. Malamai sun fassara cewa tazhaba quwwatukum, wadanda suka ce wa tazhaba dawlatukum, dama da kuke da ita ta kafuwa a ban kasa sai ta kau a sakamakon attanazu, dan kun yi tanazu ya tsakaninku. Wannan ku haka ya faru hatta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin Uhud. Ubangiji ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu in tahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Allah ya gaskata muku alkawarin sa a karan fari, amma hatta idza fashiltum, har sai da rauni ya same ku, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya, wannan na son ya fifita ra'ayinsa akan na wannan, wannan na son fifita ra'ayinsa akan wannan. Wani ya fahimci abin da yake kai ƙarya ne, kuskure ne, amma ya kiyarda. Wani ya dai rantsi da Allah akan ƙarya dan kawai cin wata buƙatar sa ta shi kadai ko shi da wani nashi. To lokacin da za ku samu kanku a irin wannan hali, dole ku samu ƙarya da tangarda. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka samu karaya, Allah ya ce da sahabbai wa tanaza'tum, kuka yi jayayya fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba bayan an nuna muku abin da dama shi kuke so, wato ganima kenan. Da haka dai ya ƴan uwa, hakikanin ladubban da ke cikin waɗannan ayoyi suna buƙatar ladubbantuwa da su don cin nasara.
Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ubangiji ce wasbiru, wani makami na cin nasara kenan shine haƙuri da dauriya. Da idan baka yi haƙuri ba to ba za ka iya cin nasara ba. Mutumin da yake da garaje yana son lalle abin da ya faɗa a yau dole mutane su yarda da shi a yau, sannan kuma idan ya fara wa'azi dole sai kowa ya karɓa, to wannan ya tabbatar bai ɗauki makami na cin nasara ba a fagen da'awa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wahayi ake saukar masa, sannan ga mala'ika Jibril na karfafarsa ya zo masa ko da safe ko da yamma, sannan ya fi kowa fasaha, sannan ya fi kowa kyauta, sannan ya fi kowa jarunta. Amma yayin shekara 13 a Makka ta gagare shi sai da Allah ya umarce shi da yin hijira, da fasaharsa da wahayi da karfafawar mala'ika, shekara 13. Amma kai kayi kwana 13 a garin ka kana son sai an fahimce ka, kayi wata 13 kana buƙatar dole sai an fahimce ka, kana gaggawa da hanzari. Ya fi kowa son ya ga cewa ya ci nasara cikin tazara kankanuwa, amma sahabbansa ma suna buƙatar wannan. Suka ce a shar'anta mana yaƙi mu fita, Allah ce ku aydiyakum wa aqimu salata, ku kame hannunku ku dai ku tsayar da sallah, lokaci bai yi ba. Amma sai ga wani ya zo yanzu yana son yayi garaje cikin kwana 5, cikin kwana 10, cikin wata 10, cikin wata 23. Manzo Allah ya shekara 23 kafin ya isar da musulunci, amma kai cikin wata 23 kana son sai ka isar da musulunci, to aka ga ba ƙaramin aiki ba ne ba. Da haka dole ana buƙatar mai da'awa ya zanto mai haƙuri. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ubangiji ta'ala yana tare da masu haƙuri, yana tare da wato ainihin masu juriya. Sai ce ne
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zanto kamar waɗannan da suka fito daga cikin gidajensu bataran, suna masu girman kai da jijji da kai, wa ri'a'an nas, kuma suna son su yi riya, su nuna su jarumai ne sun fi kowa jarumta. Kar ku zama haka. A filin yaƙi ana buƙatar tawazu, kaskantar da kai. Sannan a filin yaƙi kuma ana buƙatar ikhlasi, kyakkyawan niyya. Domin albatar kishiyarsa shine at-tawadu, ri'a annas kishiyarsa shine ne al-ikhlas. Kaga duk wannan ka haɗe su cikin abin da aka ambata a baya. Idza laqitum fi'atan fasbutu, kaga as-sabat. Sannan zikir, wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan kuma ta'atullahi wa rasulihi, wa ati'u Allah wa rasulahu. Sannan kuma adamu tanazu, wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sannan kuma as-sabru, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sannan kuma at-tawadu, wa la takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran. Sannan kuma al-ikhlas, kyakkyawan niyya, wa ri'a'an nas. Sannan kuma wato karfafar gaskiya a duk inda take, ko da wanda ya faɗe ta kishiyar ka ne. Domin kishiyar haka shine karfafar ƙarya wadda kafirai suka yi wa yasudduna an sabilillah. Allah ce kar ku zama kamar waɗanda suke fita da girman kai, kuma suke fita dan riya, kuma suke fita dan su hana mutane bin gaskiya. Kullum ka zanto kai kake buɗewa mutane ta farkin shari'a su shiga, ba kai kake buɗe musu ƙofar bata dan su fada cikin ta ba. Tafarkin shari'a kuma yana cikin littafin Allah, yana cikin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa ga kyakkyawar fahimta ta magabata as-salafu salih, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Duk wanda zai addini yau, idan addinin shi bai zama irin nasu ba to ya tabbatar yayi kuskure. Duk wanda zai kudurce aqida ta zuci ta saba ta su to tabbatar yayi kuskure. Don sai in mutum yayi imani irin nasu ne sannan ya zama karbabbe. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Ya ƴan uwa, bayani akan wannan aya da abin da ya biyo bayanta da dalilin da yasa aka ce la takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas yana buƙatar sharhi da bayani wanda a yanzu mintunan ba za su isa ba, sai dai in Allah ya kai mu mutum gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.